Yaro ƙarami ya buɗe baki ce wai malamin addini, wai in yazo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi, to wa zai
Cikin malamai akwai wasu daga cikin su sun zama 'yan siyasa.
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi.
Wai Abu Salma ya janye, to ina ruwa na mu ai.
'Yan TikTok sun yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani. Rikici ya ɓarke da 'yan Arewa kan zanga-zanga. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan TikTok fa sun yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani a halin yanzu, bacin wani faifan bidiyo da ya saki shi malamin akan mumbarinsa, inda ya caccaki 'yan TikTok ɗin kan maganganun da suke yi cewa za su ɓaro da duk wani malami daga kan mimbarinsa. Lalle wannan zazzafan martani da 'yan TikTok suka mayar wa Sheikh Gadon Ƙaya ya tayar da hankali a TikTok, inda 'yan TikTok samarin Arewa suke ba da martani, sannan kuma suka mayar masa da daidai wa daidan abin da ya faɗa kan yunƙurinsu na ɓaro da duk wani malami da yake kan mimbari da ya faɗi cewa kar a kuskura a fita zanga-zanga. Doma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan fayafayen bidiyoyin, sai ku gane wa idonku yadda aka mayar wa Sheikh Gadon Ƙaya martani. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Har yaro ƙarami ya buɗe baki ce wai malamin addini, wai in yazo ya ce kaza akan mumbari, wai a zunguro shi, to wa zai hau mumbarin gobe? Akan wani abin da baka da tabbas akai. Wautar mu ta kai har da za mu iya faɗin wannan magana. To wai duk abin da ake so a ci nasara a kansa, sai aka ci mutuncin bayan Allah na kusa da Allah, to ya za a samu nasara a kai?
Su malam, mu fa har yau har gobe muna kan bakanmu. Idan kuka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, za mu ɗauka. Amma muddin muka zo wurin masallaci muka ji malami ya fara ɗauko maganganun 'yan siyasa, idan ba mu watse mun bar masa masallaci ba, to za mu iya jansa daga kan mumbari. Maganar gaskiya kenan. Dan mun fahimci cewa a cikin malamai akwai wasu daga cikinsu sun zama 'yan siyasa. Muna yadda da kalaman ku, duk kalmar da kun furta ta kuka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, muna kanta. Kuma har yau har gobe ba za mu yadda da cewa wani ya fito ya zage ku ba. Amma in dai kun ɗauko hanyar 'yan siyasa, to wallahi ba ma tare da ku, saboda mun fahimci cewa akwai wasu malamai daga cikin ku 'yan kwangila ne, wasu kuma daga cikin ku masu 'yan siyasa ne tsundum. Tunda ba kwa iya fitowa kuna nuna matsalolin talakawan Arewa, ba kwa iya fitowa kuna nuna cewa matsalolin Arewa naku ne ba. Allah sa mu dace, Allah rufa mana asiri duniya da lahira.
Wannan saƙo ne ga Sheikh Malam Abdullah Gadon Ƙaya, wato akan batun zanga-zanga. Allah ya sani cewa ni Faruk Musa Muhammad ina ɗaya daga cikin matasan da suke goyon bayan wannan zanga-zanga da ake shiryawa 100% har sai gwamnatin Najeriya ta dubi halin da talakan Najeriya yake ciki. Amma Allah ya sani cewa malam ba ma tare da irin wannan matasa waɗanda suke raina malamai, kamar yadda wani matashi kawai saboda ya trending a social media yake cewa kai duk wanda malamin da ya ce muku kar ku yi zanga-zanga, ku cillo shi wato daga kan mumbari. Wannan ba ma tare da shi, ya nuna rashin ɗa'a da rashin tarbiyya kawai saboda ya nemi suna, wal iyadu billah, mu ba ma tare da shi. Amma batun zanga-zanga ba gudu ba ja da baya. Ko malam, ni shaida ne game da yadda ake jefa talakan Najeriya wato cikin kunci da bala'i. Ga reference number nan in red zaka gani, wato da jana rubuta, leta ce da shi wato ministan shari'a na Najeriya Chief Lateef Fagbemi ya rubuta min ranar 12, gashi nan date din 12 ga watan April wannan shekara da muke ciki. Ga suit number, wato number shari'ar da muke yi da su a Federal High Court of Nigeria, gaban ita mai shari'a wato J.O. Abdulmalik ta Federal High Court of Nigeria. Kuma ranar 24 ga watan September ma za mu ci gaba da shari'ar, wadda shi wato Chief of Army Staff respondent ne, Chief of Defense Staff respondent ne, Minister of Defense Badaru Abubakar shi ma respondent ne. Suna ɗaya daga cikin waɗanda yanzu haka nake shari'a da su saboda gazawarsu su ɗauki mataki akan wato sojojin da suka ƙulla min makirci su kashe ni, saboda kawai na faɗi hanyoyi mafi sauƙi da za a kawo matsala harkar tsaro a Najeriya. Ba wani laifi, wannan laifin kenan. Ko malam, bana mantawa, an ƙulla makirci, an yi kidnapping ɗina, a je kawai a ɓatar da ni. Inda aka kai na ɓatar da ni Defense Intelligence Agency, sai sojojin nan Allah ya tona musu asiri. Allah ya tona musu asiri cewar suka ce to ai su wannan da kuka kawo shi nan Ai kawai kun kawo shi ne ku jefa mu a cikin matsala. Haka aka ƙara dawo da ni Defense Headquarters, aka zo aka rinka ban haƙuri lokacin, tun lokacin Ihiji, wato shi wannan, wato Alex Badeh yana Chief of Air Staff, aka rinka ban haƙuri. Alex Badeh akan case ne kawai na miliyan 50, kuɗin aikin da ne musu ba a bani ba. Sai ga shi Alex Badeh da aka zo aka cire shi, aka yi arraigning ɗin shi gaban kotu lokacin da Buhari ya hau mulki, that was in March 2016. Commando Yusha'u Aliyu ya zo before Justice Akon Abang ya testify cewa Alex Badeh duk watan duniya yana diverting ɗin 558 miliyan naira duk watan duniya. Shine mai canja kuɗin from naira into dollar ya kai wa Alex Badeh gidansa da yake Giwa Barrack. A wata 4 da yana matsayin Chief of Air Staff, Alex Badeh sai da ya diverting ɗin, ya saci kuɗin Najeriya 4 biliyan naira. Wannan haka ake rashin imani. To abin da point da nake so in muku making a nan, saboda wannan matsalar harkar tsaron nan yana ɗaya daga cikin abin da ɗan Najeriya yake kuka da shi, banda matsalar tattalin, musamman waɗanda suke karkara. Bayan da za a yi su noma, a zo a saci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici ya ɓarke da 'yan Arewa kan zanga-zanga. A halin yanzu dai kan 'yan Arewa ya rabu gida biyu tun bayan da ake ƙoƙarin fita zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agustan da za ta kama, wato watan gaba kenan. Lalle wannan baya rasa nasaba da rarrabuwan kawuna da aka samu tsakanin ɓangaren mabambanta. Manya-manyan 'yan TikTok dai a halin yanzu rikici ya ɓarke a tsakankaninsu, an kasa gane ina aka dosa. Lalle wannan abu da yake faruwa baya rasa nasaba da ɗaiɗaiku a cikin manyan TikTok da suka nuna mabambantan ra'ayi, irin su Aminu J Town da sauransu. To sai dai kuma a halin yanzu ana ta ƙoƙarin ɗinke ɓarakar, amma har yanzu ɓarakar ta ƙi ɗinkuwa, domin kuwa abubuwan sai a hankali. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Kun ga wayannan, wallahi maƙaryata ne, maciya amana ne, kuma ba masu kishin mutane ba ne. Kuma duk maganar da suke gaya da abubuwan da suke yi wai akan al'umma duka ƙarya ne. Wallahi duk abin da suke akan jama'a, duk wani abin da suke cewa, wallahi ƙarya ne. Ba don mutane suke ba, dan karan kansu suke yi, dan taimakon kansu da kansu. Wallahi tallahi. Na farko shi wannan Abu Salman wai da ya ce ya janye baya goyon bayan zanga-zanga, kai ɗin banza, kai meye ne? Kai in ka janye a zanga-zangan, kai meye ne? Kuma baka da wani dalili sai na ƙarya. Kana cewa wai dan al'umma kake. A'a, daman kayi ne saboda an karo kanka, a baka wani abincinka, ko kuwa a tsorata ka, ka ji tsoro. Daman ba kishin al'umman ba ne, kishin kanka ne a rai, kuma da bakin banza da burga. Wannan maƙaryaci ne. Shi kuma na biyu, Aminu J Tamboy da Warkal, su ma cikakkun maƙaryata ne. Wai ƙaryan nasu a irin wannan halin da ƙasar nan take ciki, wai abin da suke cewa shi Aminu J Tamboy da Warkal, wai yabon gwani ya zama dole. Ka ji wani iskanci da hauka. Mutane ana shirin zanga-zanga, wai suna so a daina zanga-zangan ma a fara yabon shugaban ƙasa. Ka duba fa iskanci fa, ka duba fa, ka san fa aiki fa suke wayannan mutanen. Wallahi tallahi wani su je su gina wani masallaci, waye waye, ƙaryan banza ne fa. Dan kan suke, dan a san su ne fa. Manyan nan sanin taimakon su fa. Har an kira su an musu magana, har sun zo wai yabon ma Tinubun za a fara, ma maganan zanga-zanga an dakatar. Ka ji iskanci da munafurci da yake mu wayannan ƙananan za su juya mana kai. A arewa wallahi tallahi ba mu da jagorori. Wayannan influencers na TikTok ɗin kawai sun yi suna ne a TikTok, amma wallahi ba masu kishin mutane ba ne, maƙaryata ne kawai masu neman abinci. Duk abin da za su ce zan yi jama'a, wallahi use you, kamar a ce mutum yana amfani da kai saboda ya samu wani interest na shi, to wallahi haka suke. Kana jin maganan su kasan ƙarya ne da siyasa a ciki. Da Aminu Jefa Tamboyin da Abu Salma da Warkalin, wallahi duk siyasa suke kawai da mutane. Ku ringa amfani da al'umma, kuna cin zarafinsu, kuna cin amanarsu saboda kun ɗan yi suna a wani social media. Ku zo ku fito ku gaya musu wannan, gobe ku fito ku gaya musu wannan, kuma duk magana ne na munafurci. Buro uban kuɗin da za a ba ma ciyamomi direct account nasu, ina ruwanka kai matsayinka na talaka? Kai ciyaman ne? Ana magana akan talaka kuma kana magana akan abin da aka ma ciyaman. Ciyaman local government talaka ne?
In an ba da kuɗin, me ciyaman ɗin zai shi ma an ba lashewa ba? Ana maganan abinci, ana maganan fetur, ana maganan tsaro, kuna maganan wai kuɗi wai da shugaban ƙasa zai ba mu ciyamomi na local government. Me ya shafi talaka a cikin wannan abin? In ba ƙaryan banza da ƙaryan wofi ba da iskanci da rashin kunya, kun rena ma mutane wayo. Ku zo kawai ku kafa kyamara kuna ta musu ƙarya daily, kuna musu ƙarya, yau ku ce musu wannan, gobe ku ce musu wannan. Kuma iskancin banza ne, ba masoyanku ba ne su mutane. Kullum kuna ga yan magana ƙarya, ba a samu ko ɗaya mai kishi a cikin ku ba. Daga an ɗan kira ku an ce ka tura account naka sa ma 70,000, wannan magana ka bar sa. Ka tura account naka sa ma 100,000, wannan magana ka bar sa. Shikenan za ku zo ku ƙara kafa kyamara. Da yake daman kuna amfani da mutane ne kuna samun kuɗi. Wallahi ku ji tsoron Allah, kuma ku mutane ku gane, ku yi hankali. Wayannan mutanen maƙaryata ne, wallahi maƙaryata ne, mace amana ne su. Kawai za su zo suna ta wani zancen iskanci wai suna kishin mutane. Wai yabon gwani ya zama dole. Kutumar uban yabon gwanin. Wani iskancin banza, iskancin wofi. Wai.
Mutanen da suke kira na a waya suna turo min magana ta private a TikTok da Facebook, wai Abu Salma ya janye. To ina ruwa na? Mu ai a daɗin mu irin su Abu Salma su rinka janyewa a wannan tsarin. Saboda mu dama tun farko ba ma akan tsarin shi, ko da ya ce wai a dinga finciko malamai in suna kan mumbari. Ai mu ba mu ɗauki wannan maganar ba. Kawai dai abin ne ya ba mu dariya a finciko, kuma yadda malaman su ma hankalinsu ya tashi kan wannan batu. Wannan ɗumi ya hargitsa su. Shine abin ya dinga samu dariya. Muka koma muna ta tuntsira, amma ko giyar wake muka sha ai ba za mu ce malami na saman mumbari ba. Duk inda ya lalace malami ya lalace. Wallahi dole haka nan za mu bar shi. Komi da muke so mu yi mishi ba kamar yadda Allah zai yi mishi ba. Ai a malaman akwai wa'inda ke tausayin mu, ke jin kanmu, akwai wa'inda suke ƙaunar mu, suka gaya mana gaskiya, suka bi nuna mana hanyar da za mu yi zanga-zanga cikin lumana da mutunci da mutuntawa. Amma magana cewa mu rinka wulaƙanta malamai, ba mu so harkar mu ta ci gaba ba. Ko ta nan wurin Allah zai iya bar mu a cikin yanayin da muke ciki. So alhamdulillahi, Abu Salma, dan Allah ai ta bacci a gida. Dan Allah dan Annabi ai ta zama. Alhamdulillahi, wa'yansu jajirtattun matasa sun fito da wani fefa. Wannan ita ce sabuwar banar mu da wasu jajirtattun matasa cikinmu suka fitar. Yau a waccan banar babu matsalar tsaro a cikinta, mun yi mun yi su saka ba su saka ba. So sai muka yi namu. Yauwa, amma kowa ya san matsin rayuwa ai dukan mu ta shafe mu. Ko
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kaninsu. Kun ji cewa 'yan TikTok sun yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani kan abubuwan da ya faɗa na rikicin fita zanga-zanga. Kana kuma kun ji cewa rikici ya ɓarke da 'yan Arewa kan zanga-zanga su ma har ila yau, inda aka kasa gane ina aka dosa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.